Wata addu'a ce da ta inganta daga manzon Allah. Wato shi yasa ya kawo ta, domin al'amarin shirka ga Allah, al'amarin riya, al'amari ne mai girman gaske, al'amari ne mai girma. Manzon Allah ya koya masa sahabbai addu'a. Ka duba da imanin sahabbai. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3731. Wannan addu'ar ce mai littafin ya so ya kawo, amma sai ya manta, sai zama ya gama babin bai ma kawo wannan addu'ar ba, saboda ita wannan addu'a ita ce ya kamata a ce musulmi ya riƙe a rayuwarsa. Babu ranar da za ka bar yinta, babu ranar da za ka bar yinta. Kuma yana cewa duk wani aikin ma da ka yi, ko da ya wuce, sai ka yi tunanin riya ta shiga, to ka yi wannan addu'a. Da ka tuna wannan aikin, ka yi addu'an. Addu'ar ita ce: Allahumma inna na'udhu bika, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Haka manzon Allah ya karantar da sahabbai. Wato Allahumma, ya Allah, inna na'udhu bika, muna neman tsarinka, min an nushrika bika, kada mu yi shirka da kai, shay'an, da wani abu, na'lamuhu, muna sane. Allah ka tsare mu kar mu yi shirka muna sane. Wato Allah ka kare ni, ibadar da zan riƙa yi maka in yi ta ba ni da wata manufa sai kai, ka tsarkake min rai, domin ba za ka samu tsarki ba sai Allah ya taimake ka. Shi yasa annabi ya koya ma sahabbai wannan addu'a: Allah, muna neman tsarinka kada mu yi shirka da kai da wani abu alhali muna sane. A ƙarshe fa, wa nastaghfiruka lima la na'lamu, muna neman gafaranka game da shirkar da muka yi ba mu ma sani ba, saboda akwai shirkar da kayi ma Allah ba kama sani ba. To idan kai wannan addu'a ka riƙe ta da'iman kana yi, to babu shakka wannan addu'a ita ce za ta zama garkuwa gare ka. Ko da an samu riya, ko da an samu shirka a rayuwarka, ana fatan tun da ka riko da wannan addu'a kuma annabi shi ya karantar, babu shakka ta dalilin haka za a samu albarka, mutum ya samu tsira a filin hisabi.
Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga 'yan uwa domin mutane su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook mai suna AJY Media Da'awa da kuma Abdul Yusuf Muhammad. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.